Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatu littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 50. Tana shirin magana ta ci sallama, da sauri ta miƙe jin kamar murya, amma tana fitowa ko ta ga ita ce. Aka ta sansana ta kwasa da gudu bata rungume ta cike da jin daɗi. Amma ma ta rungume ta tana cewa, hankali daido ta irin wannan gudu haka. Daga bayanta da an ce kar ta karya mana a kafar bebi kan ya zo duniya. Lekawa ce sai ta ga Khalid a shiga, ta ce kar an kulke. Dariya suka yi cike da jin daɗi take ƙara yi wa amma sanin da zuwa. A take ta ja su falo. Hindu ce ta siya ta da kayan da take shigowa da su, duk da hana ta da take sai da ta ɗauki wani. Ɗaya ɗakin da ke tsaftace ta musu masauki. Duk da a falo suka zauna yanzu. Da sauri ta fita da ɗauko tire da kwaf ta dawo tana shirin buɗe firij ta fiddo musu da ruwa. Amma ce ta ce, kai Hindu, tashi ki karɓe ta, na ce wannan aikin ba naki ba ne ai. Na jima da kan shigowar na juwa ta yi wa amma san da zuwa ba ta kai ga amsa ba kenan ta ga shigowar na zuwa da tire da kofuna ta saurin katse ta. Cike da ba na zuwa kula ba ta ma da ta amsa gaisuwar ta na jima ba. Sosai hakan ya bata haushi don yanzu shedan yana nan yana kaɗa mata gangan shi. A zuciyarta a kusa take da abin da ya shafi na juwa. Ni da ce ta miƙe ta karɓe ta yayin da na zuwa ta zauna daga ƙasa. Duk da yadda amma ke cewa ta zauna sama, sai dai ta ce ta fi jin daɗin ƙasa. Sararin mata sun zance ne don miƙewa daga ƙasan nan yanzu aiki ne a gare ta. Gaisawa suke take tambayar ta mutanen gidan. Cikin kulawa amma ke tambayar ta jiki da sauransu. Bayan sun gama ta gaisa da Uncle Khalid tana tambayar shi Afra. Yace tana can ta yi kewarki. Ta so ta biyo miwa amma ta ce a'a. Gobe za su zo da mamanta da su walida. Najuwa ta ce Allah sarki mamana, Allah ya kasu lafiya. Ya amsa da amin. Amma ce ta ce ai da gangan hana ta biyo mu da yanzu ta yi miki ɗare-ɗare a kan kafa. Ta hana ki saka. Dariya kawai Najuwa ta yi sai lokacin Najuma ta gaishe sama-sama kamar yadda ta yi musu gaisuwar haka suka amsa. Sai dai amma da ta ƙara da ya jikin 'yar uwar taki. Ina fatan ba matsala. Kai kawai ta gida ta miƙe ta shige ciki. Najuwa ce ta ƙoƙari ta miƙe tare da kiran Hindu. Abinci ta haɗo musu. Dama ta riga ta gama na daren ta zauna hira da Sadiza da Salman. Da taimakon Hindu ta shigo musu da komai. Da kanta ta zuba na amma Hindu ta zuba wa Uncle Khalid. Kan ta yi wa kanta. Babu wani kyama ko kyankyami suka ci. Amma ce ta gaza haƙuri sai da ta ce Najuwa, amma ke kika girkin nan ko? Kai ta gyaɗa tana murmushi. Sosai rashin jin daɗi ya nuna a fuska amma har Najuwa ta yi zaton ko bai yi daɗi ba ne. Sai ta ji ta fara mata magana cikin rashin jin daɗi. Najuwa sai duk damuwa Abra na cewa ba kya hutawa inda ya kamata, kamar kuma kina da damuwa duk gaskiya ce? Kanta ta sunkuyar ƙasa gaban tana faɗuwa. Ji sharri, ita yaushe ta yi wannan zancen da shi. Gabanta da shi ma tun ranar da ya kira ta tana kuka yau kwana 9 kenan. Amma ki yi haƙuri na ɗan motsa jiki ne yau ɗin, ai ba kullum nake girkin ba. Amma ta ce ni dai bana so kina wahalar da kanki. Kina buƙatar hutu a wannan lokacin, kin san dai tashin ciwon ki dai. Kuma daidai yake da ingizo naƙuda kuma haɗe wasu zai baki wahala. Shi yasa ake kaffa kaffa. Dariya Khalid da Hindu suka yi jin yadda ta maida shi wasa daga ƙarshe. Ta ma murmushi kawai ta yi kanta yana ƙasa. Bayan sun gama cin abincin Hindu ce ta tattare ta kai kicin, Khalid da miƙe saboda magarba da ke gabatowa. Yana cewa amma bari na sauri kar dare yayi. Ban isa zan fara ba. Yana shirin fita babba da ya ɗan shiga garin Bungudu sai gashi shi ma ya sallama. Shi ma ya sallama. Marhaba ya yi musu suka gaisa ne yake tambayar Khalid me zai kai shi Zamfara. Bayan yanzu suka dawo. Sanar mishi ya can zai kwana sai da safe sai ya dawo don dama ana ɗaura aure za su tafi. Sosai da ya nuna rashin jin daɗi inda yake cewa duk girman gidan nan sai ka je har Zamfara za ka kwana Khalidu. Nuran da ke shigowa duk da shi sa'an Jabir ne ya ce a'a ba za a yi haka ba. Ga ɗaki na sai ya kwana sai dai in baya kwana a ɗakin gwauro. Dariya duk suka yi sai ya koma ya zauna.
Kaɗan suka taɓa hira aka kira magarba suka fice. Na zuwa ce cewa amma jagora zuwa ɗaya ɗakin wanda shine na Inna Fure. A nan ta yi sallah. Bayan shayi Nura na shimfiɗa musu tabarmai manya suka zazzauna, banda babba da bai shigo ba. Nuran ne ya fita ya shiga bango ya samo musu tsire da fura. Tunda yanzu babu wasu shanukan arziki bare a yi harkar fura da nono a rigar su. Haka suka kashe lokaci suna hira ana motsa baki. Ga farin wata kalar a sama kamar rana. Bafaran shi fari sar kamar kyalle, idan ya kalle su ya tuna su ne a halin Najuwa a yanzu, kuma suna ƙaunar ta ƙaunar da babu algus. Dan daga yanda amma take ba ta kula ba sai an faɗa ba. Gashi ba kyama sun zo gare su sun zauna. Cikin su sun ci irin kala abincin su suna masu yaba da godiya. Digan Hajima ta fito ta ɗan zauna, shi ma bata jima ba ta ce kanta na ciwo ta shige. Sai ƙarfe 10 na dare tukunna suka shiga. Washe gari ba su wani tashi da aiki ba saboda amma ta ce akwai abinci za a kawo da abin da za a ci. Inda da Najima ne suka yi breakfast, duk da rabi da kwatar aikin duk Hindu ce ta yi. Suna tana ta mamakin bambancin halayya irin na Najima da Najuwa. Ko amma da yaranta ba sa mata kallon mai aiki, amma inda Najima take mata sai a hankali, amma bata nuna damuwa ba suka gama. Bayan sun karya su kawo gyare-gyare a gidan, bayan sun tabbatar ko ina ya ɗauki ƙamshi. Sannan suka yi wanka suka shirya. Wurin 12 ko mutanen Kano suka yi so motoci kawai. Jama'ar ƙauye suka fara gani lafiyayyu masu numfashi har guda takwas. Kowanne da irin nashi kyawun. Kusan duka mutanen gidan Magashi sun halatta, yaran amma Daɗi, Abuwan Kulmara, Kajiya babba. Anti Mariya, sai Salman da kwata-kwata na zuwa bata san da maganar zuwansu ba, shi da Hadiza sai ganin su ta yi. Murna kamar ta yi yaya har ranta ba za ta taɓa mancewa da karamci irin na zuri'ar Magashi ba. Kilos guda aka taho da dafaffen abinci. Ana shirin ta da sallah sai ga Abrar ya iso da sojojin shi cikin shiga ta alfarma. Sallah kawai suka yi aka gabatar da ɗaurin aure. Inda kan babba ya Musa Abu ya mika sadaki, a take jama'a suka shaida ɗaurin auren Baffa da Inna Fure. Bayan ɗaurin auren liyafa ta musamman aka soma abinci kan duk ƙauyen babu gidan da ba su samu abinci ba da abin sha isasshe. Bayan doguwar godiya da babba ya musu duk suka juya. A ranar Hindi da Hadiza kaɗai amma ta bari su taya na jima kintsa gidan. Kuma su ma gobe Abrar zai biyo ɗauke su wuce kanan. Zaune take a falo daga ita sai Hadiza, hira suke a hankali yayin da take cin abinci. Da tunda ta karya sai lokacin ta samu wani abin ya shiga cikinta saboda mutane. Ta gefe ɗaya kuma hankalin ta ya tabbar irin abubuwan da Najima ke mata. Har cikin mutane bata tsira ba. Idanuwanta ne suka ciko da kwalla kamar daga sama ta ji Hadiza na gaisuwa. Kan ta kalla Hadizan ma har ta shige. A hankali ta zuba mishi idanuwanta da suke cike tab da hawaye. Sanye yake da farin buyar riga da wando, ɗinkin ya zauna mishi sosai. Tsaruwar yajin ne yake tona asirin tsadarsa. Kan shi hula ce. Ya yi kyau sosai, ya fito a matashin saurayi. Kai ba za ka ce shi ne mai shekarun nan ba, saboda yanda shekarun ba sa nunawa. Tsintar kansa ya da ɗan murmushi ganin yadda take duban sa kamar wacce ke shirin tantance wani abu daga jikinsa. Zai iya cewa yau ne rana ta farko da ta taɓa kallon shi haka. Ta yi matuƙar kyau abin ta sanye da les bubu pink da ya ji aiki a gaban shi. Cikinta ya ɗan ɓuya rigar sai ta ɗauri sako-sako wanda ya bayyana kwantaccen gashinta. Ɗan kuna da sarƙarta zuwa abin hannu da zobe silba ne sai sheƙi suke yi. Zama yana mamakin yadda ba a iya ɗauke idon shi daga kallonta idan har tana wuri. Ita kuwa kallon da ta mishi tana son fahimtar menene yasa Najima ke ƙoƙarin zaucewa a ƙaunar shi. Har ya kai ta ga mantawa da shakuwa da kuma ƙauna da ke tsakaninsu. "Baby," ya faɗa, saukar da ya faɗa muryarsa can ƙasa. A zuciyar ta ce dama ya muryar take da zaƙi kamar ta mata, balle kuma da ya ƙara ƙanƙance ta. A fili ko sai ta ɗago ta kalli gefenta ta kalle ta ce, "Hala da ɗan cikin nan kake ko?" Dariya ta bashi wanda sai da ya murmusa jerarin fararen haƙoransa tas suka bayyana. Ba taɓa ganin murmushin sharaka ba. Ba ma ta taɓa yarda yana murmushi haƙori yana bayyana ba bare dariya.
Tsintan muryarsa ta yana cewa da maman bebin nake. Ta bai baki dai tare da mai da hankalinta kan abincin duk da ba ci take ba saboda kwarjinin shi da ya cika falon. Sai ta ji ba za ta iya cin abincin a gaban shi ba, barin ma yanda kaifin idanuwansa ke kashe mata jiki. Amatullah ya furta yana so ta rago ta kalle, sai dai bata yi hakan ba. Sai da ya ce menene matsalar? Ina nufin me yake daminki? Ɗagowa ce ta kalle shi cike da mamakin sanda ta faɗa miki tana da matsala, bari ya tsare ta da tambayar menene matsalar. Tana shirin magana na jima ta fito kamar an jefo ta, dan bata san da shigowar ba sai da ta ji Hadiza na waya da Salman akan shigowar yayansu ne sa ta bar falon. Hakan ya sa ta saurin duba jikinta. Sanye take da doguwar riga cikin wanda mai martaba ya saya musu a matsayin tsaraba, ta mata kyau kuwa sosai. Yafa mayafin kawai ta ta kara turare a jikinta saboda fuskar ta cike take da fauda da kuma jan baki. Na zuwa ce kawai ta ɗago ta kalle ta, ita kuwa ba ta kasa a gwiwa ba ta zabga mata rara tana taɓe baki. Ta kalli Abrar ta ce barka da zuwa ya Abrar. Bai kalli inda take ba saboda ba tsarin shi ba ne kallon mutane, ce yauwa na gode. Sosai ta shaƙa sai ta ga kamar na juwa murmushin abin da ya mata take yi. Da ƙyar ta danna abin da take so. Da ƙyar ta danna abin da ke tasowa ta ce ya ka maka abinci ne? Sai da ya kalli plate ɗin Najuwa da take jujjuya cokali, ya kalli fuskarta da take taɓe baki kamar za ta kuka. Kan ya sauke numfashi har lokacin bai kalli Najima ba ya ce no na gode. Wani irin jirgi ne yake taso mata zuciya tsabar takaici. Ji take kamar ta ɗora hannu a ka ta yi ta zinduma ihu. Bata ƙara jin bakin ciki ba sai da ta juya ta tafi ta ji muryarsa cikin taushi yana cewa Najuwa. Wako ita yana cewa Najuwa wai ko ta yin abincin babu? Shikenan zan tafi gobe ƙarfe 10 za mu wuce sai ku shirya. Shiru Najuwa ce mishi bai ce komai ba sai kallonta da ya ci gaba da yi wanda ya saka ta tsarguwa har ta tura baki gaba ta ce to Allah ya kai mu. Murmushi ya mata yana mai ficewa daga ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke, tabbas da tana jin haushin Abrar har yanzu, sai dai ta tabbatar cewa ko a cikin maza shi din na daban ne. Dole duk wata macen da za ta kalle ta je mata 100% kuma ta ji babu wanda take so ta kare rayuwa sai irin shi. To ita har yanzu tana son shi ne? Ta yi wa kanta tambayar tana jin cikinta yana wani yanayi mara misaltuwa. Sai take tuno hirarsu wai baby. Munafuka mai fuska biyu, a wallahi idan har ban same shi ba ke ma ina mai tabbatar miki har abada ba za ki same shi ba idan dai har ina numfashi. Na zuwa ce ta ajiye filar ɗin ta ce wai na jima menene damuwarki ne? A tunaninki ni ce na saka shi ya miki abin da ya miki? A tunaninki da za mu iya sauya bai gane ba ba zan miki wannan alfarmar ba? Na jiya me yasa kike son samun hawan jini ne bayan abin da ke damuna? Tunda muka haɗu kin taɓa zama daidai da lokaci ɗaya kin yi tunanin halin da nake ciki ko damuwata? Ke damuwarki kawai kika sani? Hauka cewa kike so in yi ne? Na ce miki ba na son Abrar, ba na son ki, kin ki amincewa. To me zan miki? Ki je na jima, ki da abin da kike so, ga fili nan ga mai doki. Ba na son shine kalmar da ya iya ji a maganganunta wanda ya tsayar mishi da duniyar shi cak. Najwa za ta zauta shi tabbas idan ta ci gaba da furta ba ta son shi irin haka. Fitowar su kenan shi da Bafa saboda daga falon su falon Bafa idan mishi sallama, shi ko ya fito mishi rakiya, shine suka ji tashin muryar Najuwa wanda take magana kuma kuka take tana maganganun. Da sauri Bafa ya shige falon jin Hadiza na kwala kiran Najuwa Najuwa. Shi kuwa da jikin shi ya ga mutuwa jin salatin Bafa ya sa gaban shi yankewa ya faɗi. Tusa kan shi ya cikin falon yana jin wani irin muguwar kasala da damuwa da ta rufe shi. Sai dai ganin Najuwa cikin mawuyacin hali shi karan kanshi ya so zaucewa. Numfashi take saukiya da ƙarfi, hannunta dafa da kirjinta ya take ji kamar zai fita saboda bugawar da yake yi. To masu sauraro, ana zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.